قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا هشام الدستوائي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلام عن عبد الله بن الأزرق عن عقبة بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وفي الباب عن كعب بن مرة وعمرو بن عبسة وعبد الله بن عمرو. هذا حديث حسن. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال عن أبيه عن قتادة عن سالم بن أبي الجعد عن معدان ابن أبي طلحة عن أبي نجيح السلمي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man rama bi sahmin fi sabilillahi fa huwa lahu idlun idlu muharrib. Duk wanda ya harbi da abin harbi cikin yaƙin da addinin Allah, wai yana da ladan wanda ya sayi bawa ya yanta shi. هذا حديث حسن صحيح. وابو نجيح هو عمرو بن عبسة السلمي، وعبد الله بن الأزرق هو عبد الله بن زيد. باب ما جاء في فضل الحرس في سبيل الله. Babin da ya zo da ke bayanin tsaro saboda da addini, yaƙin ta da addinin Allah, yaƙin ya da addinin Allah, tsaro. Kana tsaro sojojin addini, sojojin musulunci ne, kana kare menene, kana ma'ana tsaro saboda. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا بشر بن عمر قال حدثنا شعيب بن زريق أبو شيبة قال حدثنا عطاء الخراساني عن عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa ainani la tamassuhuma an-nar, idanuwa guda biyu, idanuna guda biyu wuta ba za ta ci su ba har abada. Na farko ainun bakat min khashyatillah, idon da duk yayi kuka saboda tsoron Allah. Rajulun zakarallaha fa fadat aynahu. Kana karatun alqur'ani, kana tunani da baiwar Allah, da nimar Allah, da daukakan Allah, da jalala ta Allah, da menene da menene, sai hawaye zubo maka. Gan wannan in ba da tunani ba, ba yadda za a yi. Ba jazaba ba ko na shaitan, wannan akwai na shaitan, akwai na Allah. Duk sa'an da kaje kana kaza kaza, shi ihu ya faɗi ya tsalle, shaitan ne. Duk abin da kake yi ɗin nan bai kai alqur'ani ba. In kana karatun alqur'ani haka kake ji, to nan zaka tabbatar da cewa shaitan ne wannan, ba wai wani abin kirki ba. Amma mutum yana cikin tunani, yana cikin sallah, yana cikin tunani, yana cikin ibada, ya tuna Allah sai ya zubar da hawaye. Shine baka min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, da idan da ya kwana yana tsaro fi sabilillah. Sun je yaki, kun je kuna tsaro kada a kawo hari, duk abin da zai taba musulunci idan ka kana nan, ka ji wannan, ka ji radio mai suka faɗa, ka ji, ka karanta jarida, ka duba kaza, ka sai kaza, duk abin da aka faɗa game da musulunci ba daidai ba, ka yi ma wannan raddi, ka yi ma wannan gyara, ka tsawata ma wannan. Haka da'iman rayuwarka take, ma'ana kana tsaron addinin musulunci. Amma an gaje ba ruwanka, ba abin da ya dame ka, kai dai ka ci abinci ka zo ka kwanta, shikenan sai min shari sai yawon bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kai da jaki duk ɗaya. Inna Allah, ya ce Allah madaukakin sarki ya baghadu aw yubghidu kullu ja'zariyyin jawaz. Allah madaukakin sarki yana fushi da duk mai tsawa, mai ji da kai, mai girman kai. Jahad ko waɗanda ke ɗaga murya a kasuwa, waɗanda ke ce ne na ce a kasuwa, amma in ya zo cikin dare, da rana jaki ne, in ya waye gari ba abin da ya dame shi, me zai sa cikin wannan jakar? Ya je jaki in ya tashi, jaki dabba tinki ya ta tashi, me take buƙata? Da sun na wannan ta nemi abinci. Ya ce shi ma ba abin da ya dame shi da kishin addininsa da kasansu da abin da ya danganci musulmai, da duk ba abin da ya dame shi. Ina zai samu kuɗi, halal ko haram, yaki halal yaki haram. Ya ce himarun bin nahari, ya jaki ne ma da rana, ba abin da ya dame shi, shi mai zai sa cikin wannan jakar, wannan tumbin. Jifatun fil laili, na farko ya ce jifatun fil laili, mushe ne a cikin dare, himarun bin nahar, sahabin bil aswaq, jifatun fil layl, himarun bin nahar. Allah yana fushi da dukka kulli ja'zari jawazin sahabin bil aswaq, jifatun fil layl, himarun bin nahar. Allah yana fushi da su.
Manzon Allah ya ce mushe ne da daddare. Ina ma nan mushe? In ya ci abinci, ya ce gaje koshi, ya yi abin da zai yi, da ya zo sai ya jefa kansa, shikenan ha, shikenan ya buɗe baki, sai min shari, sai yawon bacci, ya yi bacci, ce yadda ka san mushe haka yake. Sai gari ya waye, rana ta fito, ya tashi ya yi sallar safe. Shi Ai ba sallar asuba.
Sallar safe.
Sallar asuba, an kaga ana sallar asuba sai ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, saboda za a kai yara makaranta kar su yi latti. Amma ranar Asabar da Lahadi sallar safe za a sai ƙarfe 7:30 ko 8 za a tashi. Shi nan ya je zai kwanta, ba zai ce bismillahumma amutu wa ahya, ba zai duk adabun naumi da manzon Allah ya kawo ba, duk ba abin da ya masa zafi. Da ya je ya faɗi, shikenan sai bacci, mushe kenan. Jifatun fil layli himarun bin nahar, abin da manzon Allah ya faɗa ke. Yasa da'ima kai musulmi ne, musulunci nan na da mutunci, yana da daraja, yana da fadala a kanka. Allah ya girmama ka ne ya baka. Ya kamata ka kare addinin musulunci, ya kamata ka kare mutuncin musulunci, ya kamata ka kare imani, ka kare darajar ilimi. Shikenan ka isa. وفي الباب عن عثمان وأبي ريحانة حديث ابن عباس حديث حسن غريب لا نعرفه إلا من حديث شهيب بن زريق. باب ما جاء في ثواب الشهيد. Babin da ya zo na bayanin ladan da yake cikin shahidi. Kamar yadda in aka ce fi sabilillahi, awwalu ma yatabadaru ila dhihni al-jihad. Haka za in aka ce ash-shahid, awwalu ma yatabadaru ila dhihni al-qatil fi sahati al-ma'raka. Ash-shahidi, in aka ce shahidi, abin da ake nufi wanda aka kashe shi a fagen fama a wurin yaƙin da addinin Allah. Amma akwai shahidai da suke ƙarƙashin wannan, amma aka ce za a ba su lada irin wannan, amma darajar su bai kai ladan wannan ba. Don wannan yana da daraja ɗaya da aka ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadli wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim. Aha, mun gane ko? Haka ayat ta faɗa ko? Wanda aka kashe shi a fagen fama wurin yaƙin da addinin Allah shi ke da wannan daraja. To akwai kuma abubuwa da manzo Allah ya faɗa, wani kaza shahidi ne, al-mabtunu shahidu, wa kaza shahidi, wa kaza shahidi, man qutila duna malihi aw irdihi aw ahlihi fa huwa shahidu. Duk wanda aka kashe shi sanadiyya yana kare dukiyarsa ko yana kare iyalansa ko yana kare mutuncinsa, zai samu ladan shahidi. قال حدثنا ابن عمر ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن الزهري عن أبي عن ابن كعب بن مالك عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna arwaha shuhada'i fi tayrin khudrin ta'aluqu min samaril jannati aw shajaril janna. Yace lallai rayukan shuhada suna cikin wani tsuntsu wanda ta'aluqu ai tar'a, tana kiwo, min samarin jannati, daga bishiyoyin ƴaƴan bishiyoyin aljanna, aw shajarin janna, ko bishiyar aljanna. هذا حديث حسن صحيح. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عثمان بن عمر قال حدثنا علي بن المبارك عن يحيى بن ابي كثير عن عامر العقيلي عن ابيه عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من الله صلى الله عليه وسلم يتي عرض علي اول ثلاثه يدخلون الجنه. Yace an nuna min ɗayan mutane uku da za su shiga aljanna. Shahidun, wanda ya samu shahada. Wa afifun, mai kame kansa, baya cin haramun, baya ɗebo dukiyar daula, baya satar dukiyar mutane, baya wawasa, baya zamba, baya cin haramun, shine afif. Muta'affifun, baya roƙo, baya bara, baya takura mutane, baya gallaza mutane, baya roƙo su, baya bara. Wa abdun ahsana ibadatallahi wa nasaha limawalihi, da kuma bawan da ya kyautata ibadar Allah. To nasaha limawalihi, hadha hadithun hasanun sahihun. Ina ma'ana nasaha limawalihi? Ma ma'ana an-nushu? An-nushu al-ikhlas. An-nushu al-ikhlas. Limadha? Li'annahu qala afala ala adullukum ala ahli baiti yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Dan da aka haife shi za a zo ana mai nasiha, kai kaza, kar kai kaza.
Me ake wahum lahu mukhlisuna, za su kiyaye shi dan Allah. Ba haka ba ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa 'ammatihim. Aka ce addinu an-nasiha, nasiha. Aka ce da wa zai ma nasiha? Ya ce ga Allah. Ya ce shi kaje kana faɗa ma Allah don me aka yi kaza ko bai kamata a yi nasiha kamar yadda Bahaushe ya sani.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله.
An-nasihatu idza usnidat ila Allah ma ma'anaha?
الإخلاص.
Al-ikhlasu da kyakkyawan akida game da Allah da imani da yi ma Allah biyayya tsakani da Allah shine al-ikhlas. In aka danganta ikhlasi ga manzo Allah mai ake nufi? Ka ba da gaskiya da shi, ka so shi, ka kaunace shi sama da komai, ka yi masa biyayya, ka yi kyakkyawan riko da sunnarsa, shine al-ikhlas li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Sa'annan kuma tsakanin shugabanninku da malamanku, su wane ne a'immatul muslimina ma? Eh? Malamai dawa. قال حدثنا يحيى بن طلحة الكوفي قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن حميد عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم القتل في سبيل الله، القتل في سبيل الله، kisa a cikin yaƙin tada addinin Allah, yukaffiru kulla khati'atin, yana kankare dukkan laifuka. Fa qala Jibra'ilu illa daina. Manzo Allah ya ce duk wanda aka kashe shi cikin yaƙin tada addinin Allah, aw mata aw kutila ko me ma za ta kullu aya ha amma ta aw kutila afa in mata aw kutila, afa in mata aw kutila, yanzu in ya mutu ko aka kashe shi, a yi akwai bambanci tsakanin mutuwa da kisa ko babu? Akwai bambanci ko? Alqatlu fi sabilillah, manzo Allah ya ce in mutum ya samu shahada a cikin yaki ta da addinin Allah, yukaffiru kullu khati'atin, duk laifukansa za a kankare. Sai mala'ika Jibril ya ce a'a, ban da bashi, in akwai bashi kansa sai an biya. To ashe sa a wannan lokaci ya saura minti 5, minti nawa? Shi yasa farkon al'amari in an kawo musulmi ya mutu, sai manzo Allah in zai masa sallah sai ce ana bin shi bashi. In an ce a'a sai masa sallah. In ana bin shi bashi sai ce akwai wanda ya bar abin da za a biya. In aka ce i sai masa sallah. In an ce a'a sai ce akwai wanda zai ɗauki nauyi wannan bashi ya biya. In an samu i sai masa sallah. In ba a samu ba sai ce sallu ala sahibikum, ku yi ma abokin ku sallah. Saboda me? A tsawata, a tsoratar da mutane game da bashi. Bashi ba abin ka je ka ci bashi mutum baka da niyyar biya. Duk malaminka, duk shehunka, duk malamin tsubbunka da ya karɓa je ka ci bashin banki, je ka ci kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, wallahi bai ma nasiha tsakani da Allah. Abin da zai maka kaga cin bashi ba, in ya zama larura ka karɓa to ka tanaji dukiyar su ka biya su, shikenan sai ka zama cikin manzo Allah ce man akhadha amwalan nasi yuridu ada'aha adda Allahu anhu. Shi yasa in an kawo mai bashi manzo Allah ba zai biya ba, zai masa sallah ba. Saboda me? Wai ya karɓa ne ba dan ya biya ba, da ya karɓa ne dan ya biya Allah zai sa ya biya. To da Allah ya zai manzo Allah budi sai ce ana aula bil mu'minina min anfusihim, na fi kowa ma manzo Allah ya fi son ka da yadda kake son kanka. Man mata wa taraka malan faliwarasatihi, duk wanda ya mutu ya bar dukiya a raba magadansa. Wa man mata wa taraka kallan fa ilayya wa alayya, duk wanda ya mutu ya bar nauyi da bashi da komai a zo manzon Allah zai biya. Shugaban ƙasar zai yi faɗa? Sarkin garin zai faɗa? Lokaci ya ce. Wa fil babi an Ka'ab bin Ujrata wa Jabir wa Abi Hurairata wa Abi Qatadata wa hadithu Anas hadithun gharibun la na'rifu min hadith Abi Bakr illa min hadith hadha ash-shaykh. وسألت محمد بن إسماعيل عن هذا الحديث فلم يعرفه، وقال أرى أنه أراد حديث حميد عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ليس أحد من أهل الجنة يسره أن يرجع إلى الدنيا إلا الشهيد. Lokaci ya tafi.
So ƴan uwa suna ta aiko duk takardu, wannan ana neman addu'a, wannan ba shi da lafiya, wannan ya rasu, waɗannan suna neman ya musu addu'a, Allah ya haɗa hankalin su. Duk baki da addu'o'in mu, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk abin da muke gudu na sharri Allah ya kare mana. Wannan hali da ake ciki Allah ya canza mana, ya kawo mana hali mafi sauƙi, mafi saukin rayuwa. Waɗanda suka yi aiki haƙoƙinsu ya makale, Allah ya tausasa zukatan shugabanni su biya kowa aikinsa, su biya kowa hakkinsa. Sa'annan kuma duk hali na kunci Allah ya yi mana. Allahumma hadina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.